Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin ɗan fari wallafar matar Sayyadi. Ba tare da inna ta ce komai ba, ta nuna masa hanyar waje. Kuma dama sun saba, da zarar sun soma yi mata maganar Ahmad take nuna musu waje. Kwanan su 4 suna Zaria police station, amma ko ƙeyar Malam Bawa ba a bari sun gani ba. Abinci ma idan sun kai masa ba kullum ake bashi ba. Yayi wani irin rama ya lalace. Kullum da kuka da kuma da na sani yake kwana. Shi abin da ya faɗaga masa hankali ma ba kamun da aka yi masa bane, fashi da makamin da aka ce Ahmad na yi ne ya ɗaga masa hankali matuƙa. Bai taɓa tunanin Ahmad zai iya haka ba da ƙaramin shekarunsa, dan duka duka dududu Ahmad ɗin shekaru 15 zuwa 16 yake da shi. Watan Ahmad 5 da barin gida, kuma bai taɓa tunanin Ahmad ɗin zai kai waɗannan watannin bai waiwayi gida ba. Ya ɗauka Ahmad zai zo yana kuka yana roƙonsa akan ya yafe masa, ba zai ƙara aikata abin da ya yi ba. Sai shi kuma ya yafe masa ya ce masa ya dawo gida. Sai gashi Ahmad ɗin ya faɗa hannun mutanen banza. Kai cona da na tsine wa ɗana Ahmad, wataƙila bakina ne yake bin sa, ban kyauta ba ko kaɗan da na tsine maka Ahmad. Wallahi na yi da na sani, ina zan ganka yanzu Ahmadu? Duk cikin ‘'ya'yana babu mai biyayya kamar ka, na yi da na sani. Gashi 'yan sanda sun ce prison za a kai ni har sai ka bayyana tukunna. Na shiga uku ni Bawa. Cewar Malam Bawa yana kuka kamar Ahmad ɗin yana gabansa. A ɓangaren Ahmad kuwa a kishingiɗe yake yana zuƙar wiwi, yana wani irin sakin murmushi cike da nishaɗi, yana kuma karkaɗa ƙafa duk a lokaci ɗaya. Zuƙar wiwin ya yi tare da fesar da hayaƙi sama wanda ya yi shirye da harafin A, yana kuma kallon hayaƙin har ya ɓace. Da alama dai wannan labarin ba ƙaramin sanya ka nishaɗi ba ko Ahmad. Faɗin Oga Abasho wanda ke kallon Ahmad shi ma yana murmushi. Ya ce wato ko Oga, wallahi ba ƙaramin daɗi nake ji ba da aka ce min Malam Bawa yana hannun 'yan sanda. Kuma wai dan hauka sun riƙe shi suna jiran in kai kaina sannan su sake shi. Ashe zai dawwama kenan a cikin magarƙama har ƙarshen rayuwarsa. Ga kuma Inna Ladi can, ita ma sai rama take yi a tsaye kamar bulala. Ni damuwa ta ɗaya ce matal Abbakar, ban san ta inda zan fara neman sa ba. Ya ƙarasa maganar yana ɗan ɓata rai. Dafa shi Oga Abasho ya yi tare da fesar da hayaƙin da ke bakinsa sannan ya ce, kwantar da hankalinka Ahmad, Abbakar zai dawo gida da zarar ya huce. Kuma ni ma na saka a duba shi, da an gan shi zan saka a taho da shi nan kawai. Saurin kallonsa Ahmad yayi yana girgiza kai tare da faɗin, Oga dan Allah ni kan bana son Abbakar ya kasance a irin wannan halin da nake ciki. Ni ma domin cika burina ne kawai na shigo cikin ku, dan Allah kar a kawo shi nan ɗin. Kar ka damu, gida zai koma. Yana gama faɗin haka ya miƙe tare da faɗin, ka shirya wannan kayan ka kai wa Bashar. Tun ɗazu yake ta damuna a waya, sannan kar ka manta akwai fita anjima. Dama kuma mun daɗe ba mu fita sana'a ba, kuma nan da kwana 5 Lagos za mu tafi, kuma za mu jima sosai don za mu iya yin shekaru 4 zuwa 5. Lagos kuma Oga, me za mu yi a Lagos har tsawon wannan shekarun? Kuma ya za a yi saƙona ya riƙa riskar su inna da baba? Cewar Ahmad yana tsirawa Oga Abasho idanu. Murmushi Oga Abasho ya yi tare da faɗin, tabbas wannan shine tabo da za ka yi wa su inna da zai tsaya a zuciyarta. Baba kuma sai ya ƙarasa maganar yana mai jan hannunsa a wuyansa alamar mutuwa. Saurin miƙewa tsaye Ahmad ya yi tare da faɗin, kar mu yi haka da kai Oga, ni ban ce a kashe kowa ba, duk da na tsane shi kuma ina jin matuƙar haushinsa, amma ba zan taɓa canza masa suna daga mahaifina ba, kar a kashe shi dan Allah. Dariya Oga Abasho ya fashe da shi tare da yadda karan sigarin da ya gama zuƙewa ya taka ta da ƙafa ya murje tare da faɗin, kwantar da hankalinka, ni ma ban taɓa kawo hakan a cikin kaina ba, mahaifinka zai kasance da ransa har lokacin da Allah zai kira shi, amma ni da ransa zan kashe shi, kuma wallahi ko allura daga gare ni ba zai taɓa sukarsa ba, sai dai zai kasance a kulle ne har lokacin da zaka bayyana, ni kuma na san hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ajiyar zuciya Ahmad ya sauke bai ce komai ba, ya saba jakar wiwi ya sa kai ya fice domin kai saƙon wiwin da Oga Abasho ya bashi umarni. Oga, baka tunanin wannan yaron zai iya yaudarar mu nan gaba? Na ga fa akwai soyayyar iyayensa a idanuwansa, ko da kuwa babu yawa, balle kuma na hango tsantsar fushi da rashin kula ne ya saka ya faɗa wannan harkar. Ina ganin duk lokacin da iyayensa suka tuba suka zo neman shi, to tabbas zai bar mu, kuma hakan na nufin tonan dukkan wani asirin mu kenan. Duk da dai ka san zuwa yanzu babu wani sirrin mu da Ahmad bai sani ba. Cewar Lawi, dama shi tun farko jininsa bai haɗu da Ahmad ɗin ba, hakan nan ya ji samsam bai kwanta masa a rai ba. Kallon Lawi Oga Abasho yayi tare da cewa, haba Lawi, sai ka ce baka san Abasho ba, ai duk wanda zan jawo a jikina.
Na sai na tabbatar na masa tarkon da ba zai iya fita ba. Kai dai ka jirayi zuwa nan da kwanaki 4, tunda har ka ji plan ɗin zuwa Lagos ya taso. Ka san dai na shirya wani abu ne a ƙasa. Dariya Lawi ya yi tare da cewa tabbas da wata a ƙasa. Allah dai ya bar mana kai oga. Ai Ahmad ya riga da ya shigo tawagar mu kenan, mutuwa ce za ta fidda shi. Mu muka jawo mutum cikin mu ma mu ci ubansa, balle kuma a ce mutum shine ya kawo kansa da kansa. Duk ɗakin aka kwashe da dariya, amma banda kafar Reza wanda bai ce komai ba tun lokacin da aka fara zancen. Wiwinsa kawai yake zuƙa yana kuma kurɓar kodin a lokaci ɗaya. Duk cikinsu babu wanda ya kai shi cakewa, don kullum haka zaka gan shi kamar lagwani idan ana tafiya. Har wani lankwashewa yake yana yin doro tsabar yanda wiwi ta cinye shi. Kuɗin shekara 10 ya yi damba da shi, mugun duka zai masa saboda yanda jikinsa ya mugun lalacewa. Akwai wani lokaci da ya yi shaye-shaye ya yi makil, gashi daga shi sai Ahmad ne a gidan, sauran duka sun fice. Kuma dama shi kafar Reza ba a zuwa ko ina da shi saboda ba shi da ƙarfi, ko gudu mai tsayi baya iya yi saboda da ya fara yake gajiya ko kuma ya faɗi ya raba ƙasa. Yana da ciwon ulcer mai tsanani da kuma ciwon ƙoda. Bayan ya cake ya yi tatil sai ya soma rawa da ihu yana faɗin wayyo Allah na. Da gudu Ahmad ya zo kansa yana faɗin lafiya kake ihu kafar Reza? Taimaka min Ahmad, bana gani kwata-kwata kwata-kwata bana gani tun ɗazu. Ina ne nan dan Allah? Lalubo ni ka riƙe ni. Wani dogon tsaki Ahmad ya saki har ya juya zai wuce, kafar Reza ya kuma rusa wani uban ihun yana faɗin ɗakin zai ruguzo min, wayyo ambaliyar ruwa ake yi, sama za ta faɗo min, wayyo Allah na, zan nutse a cikin ruwa. Dariya Ahmad ya dinga yi sosai kafin nan ya taimaka masa ya kai shi ɗaki kan katifarsa. A can ɓangaren Inna Ladi kuwa kullum cikin kuka take ga tsananin ciwon kan da kullum take fama da shi. Su su kaɗai ne a gidan babu mataimaki, daga ita sai Lawal da Umar. Sana'ar man gyaɗar ma duka ya rushe saboda ba ta da natsuwar fita kasuwa ta siyo wasu. Kuɗin gaba ɗaya an cinye su har zuwa police station wajen ƙoƙarin fito da Malam Bawa. Kullum karɓe kuɗi suke yi kuma sun ƙi sakinsa. Sai dai yanzu akan ɗan bari su ga Malam Bawa wanda ya mugun rama ya kuma yi tsufan dole. Sau ɗaya suke bashi abinci a rana, duk da cewa sau ukun nan sai Lawal ya kawo masa abinci. Damuwa ta yi wa Inna Ladi yawa, ga matsalar Ahmad wanda yake cin zuciyarta, amma banzar aƙidar da ta ɗaukar wa kanta ya ƙi bari ta sauko. Sannan ga matsalar Abubakar da har yanzu babu wanda ya san inda yake. Yanzu ya kai ga idan Inna Ladi ta yi tari sai ta riƙa ganin jini kaɗan kaɗan a hannunta, kasancewar rufe bakin take yi idan tarin ya taho mata. Gaba ɗaya duk sun shirya za su fita fashi da makami. Wannan karin kowa ya saka mask amma banda Ahmad. Sai ya kalli Oga Basho tare da faɗin oga ya ni ba a bani marufin fuskar ba. Ya ce hala ba saƙon kake son isarwa ba, idan har saƙo kake son isarwa rufe fuska ba naka ba ne Ahmad. Jinjina kai Ahmad ya yi, haka nan ya ji gabansa na mugun faɗuwa, amma dai haka ya daure ya bi bayan su. Kamar kullum Oga Basho ya ba su manyan bindigu suka nufi titi suka tsare mutane. Bayan fiddo duka mutanen, Oga Basho da kansa ya fiddo sabuwar aska ya miƙa wa Ahmad tare da faɗin bi su dukkaninsu ka yi musu sa hannunka a bayansu, ka danna askar sosai saboda ya fito baro-baro. Hakanan Ahmad ya ji hannunsa na rawa kamar mazari. Saurin kallonsa Oga Basho ya yi tare da faɗin ya haka, menene kuma haka Ahmad, ko ka fasa cika burin naka ne? Girgiza kai Ahmad ya yi tare da karɓar wukar ya nufi wajen mutanen da ke yashi a ƙasa wanda sun kai su 25, maza 16 mata kuma guda 9. Ta kan mazan ya fara, wannan karan ihun har cikin kwakwalwarsa yake ji. Haka ya dinga tsaga jikin mutanen nan yana rubuta sunansa da na mahaifinsa. Ko da ya zo kan matan ya yi wa mata 6, ya zo kan na bakwai har ya saka askan nan a bayanta, jikinta na rawa, hawaye na zuba daga idanuwanta. A hankali ta ce Ahmad, ni ce Inna Abu. Cak ya tsaya da askar bai karasa kanta ba, ya ja da baya da mugun sauri, bakinsa yana rawa, ya kuma nuna ta da hannu. Oga Basho kuwa da sauri ya karaso wajen yana faɗin wace ce, ka santa ne Ahmad? Inna Abu, Inna Abu na, shine kawai abin da Ahmad yake faɗi. Oga Basho kuwa tsawa ya daka masa tare da faɗin ko wace ce dole ka yanka ta kamar yadda ka yanka sauran. Na faɗa maka tun ba yau ba, harkar nan mutum baya saka imani a cikinta idan har yana son rayuwarsa kuwa, don wanda zaka ji tausayi a ƙarshe shine zai soki bayanka da wuƙa. Girgiza kai Ahmad yayi tare da yadda wukar a ƙasa yana faɗin da hannuna ya taɓa jikin matar nan, na gwammace ka ɗauke kaina da bindiga. Wannan fa ita ce Inna Abu, inna ta da nake baka labari, duk cikin gidanmu ban da kamarta. Wallahi da tana gidanmu har wannan lokacin to wallahi da sai dai ka sani ta wata hanyar, amma ba cikin wannan ƙazamiyar hanyar da na kawo kaina ba. Yanzu ka yarda da abin da na faɗa maka oga? Na faɗa wannan yaron wata rana sai ya butulce mana. Yanzu kawai abin da zaka yi ka ɗauke su da bindiga daga shi har matar. Tsawa Oga Basho ya buga masa tare da faɗin Lawi, har ka isa ka faɗa min abin da ya kamata na yi, kar ka ƙara saka baki a cikin wannan maganar, idan ba haka ba kai zan ɗauke ba shi ba. Lawi kuwa baya ya matsa yana jin wani irin tukukin bakin ciki da muguwar tsanar Ahmad ɗin. Oga Basho kuwa miƙa wa Ahmad.
Ahmad wata ƙaramar pistol ya yi tare da faɗin, "Ahmad, ina fatan baka manta ba, ka ce min ni tamkar mahaifi da mahaifiyarka nake, kuma ka ce dukkan abin da na ce maka shi za ka yi ko? To yanzu so nake ka ɗauki wannan bindigar, sannan ka ɗauki askar da kayar, ka rubuta sa hannunka a bayanta, sannan ka ɗauke kanta da bindigar nan." Hannu biyu Ahmad ya saka ya tura Oga Basho baya tare da nufar Inna Abu, ya ɗago ta ya rungume ta, can kuma ya mayar da ita bayansa tare da faɗin, "Oga, dan girman Allah ina so bullet ɗin nan ya fara ratsa ƙirjina kafin ya ratsa ta jikin innata, domin wallahi idan har ina tsaye a nan ba zan taɓa bari in ga gawar inna a nan ƙasa ba." Sai kuma ya duka ya kai gwiwoyinsa ƙasa tare da faɗin, "Oga, ko da a ce wannan ita ce alfarmar da zan roƙe ka na ƙarshe, dan girman Allah kada ka cutar da Inna Abu." Ya faɗa hakan yana mai haɗa hannayensa guda biyu. Hannu ya yi masa alamar ya miƙe. Miƙewa ya yi tare da faɗin, "Nagode." Bai iya ƙarasa maganar ba, ya ji wani abu kamar kibiya mai ƙara ya wuce ta gefen kunnensa, sannan jini ya tallatso masa a gefen kunnensa har zuwa fuskarsa. Faɗuwa Inna Abu ta yi tare da zubewa a ƙasa da wani irin mugun ihu. Ahmad ya saki wata irin ƙara yana faɗin, "Inna Abu," tare da ƙoƙarin tarota, amma ta yi ƙasa. Ga jini na fita ta gefen wuyanta. Ahmad bai gama farfadowa daga mugun tashin hankalin ganin gawar Inna Abu a ƙasa ba, ya ji saukar alburusai ta ko'ina, sai ya ruɗe ya rasa inda zai saka kansa, sai kawai ya shiga ihu yana jijjiga kamar mai ciwon farfadiya. Oga Abasho da Silawi ne ke musayar harsashi. Wasu sojoji ne suka kwanta a cikin ciyayi. Oga Abasho shi ya fara ganin wani soja ya ɗaga bindiga zai yi harbi, shine ya riga ɗana bindiga, harsashin ya samu Inna Abu a kunne. Da sauri Oga Abasho ya jawo Ahmad, shi kuma yana ihu yana ƙara riƙe da kafafuwan Inna Abu yana ihun kiran sunanta. Wani irin fincika Oga Abasho ya yi wa Ahmad ɗin tare da jansa cikin daji da gudu, suka hau kan mashinan da suka zo da shi suka gudu. Amma duk da haka sai da sojoji suka harbi mutane guda huɗu. Ɗaya take ya mutu, ɗaya kuma an fasa masa ƙafarsa ta yi daga-daga, biyun kuma su ne masu ɗan dama-dama, duk su ma an harbe su. Ihun da Ahmad ɗin ke yi ne ya saka Oga Abasho ya buga masa kan bindiga a ka, a take ya suma. Tun daga nan bai kuma sanin inda kansa yake ba. Su Oga Abasho kuwa a daren suka nufi wajen manyan su. A take aka ba su sabuwar mota guda biyu da kuma zunzurutun kuɗi. Suka nufi Lagos a daren tare da wasu daga cikin mutanen ogan su Oga Abasho. Ahmad kuwa sanyin asuba ne ya farfado da shi. Ko da ya farka a gigice ya miƙe ya zauna daram yana faɗin, "Inna Abu, ina Inna Abu take? Kuma da ni wajen Inna Abu. Ni na haƙura da cikar burin nawa, zan bi Inna Abu kawai, na fita daga cikin ku daga yau." Mari Oga Abasho ya ɗauke shi da shi tare da shaƙa masa wani ƙyalle a hannunsa. A take Ahmad hankalinsa ya gushe, ya soma rufe idanuwansa kaɗan kaɗan. A ɓangaren su Inna Abu kuwa sojojin nan ne suka taimaka musu domin garin musayar wuta tsakanin su an yi asarar rayukan al'ummar wajen da suka ɗago saboda firgici da tsoro. Mutane bakwai sun mutu. Motoci aka turo musu ta kwashe su. A wajen kwashe su ne aka gano Inna Abu tana da rai bata mutu ba, saboda lokacin da wani soja ya riƙe hannunta sai ya ji jijiyar tsintsiyar hannun nata tana harbawa. Da sauri aka saka ta a cikin wata motar da aka saka waɗanda Ahmad ya tsatsaka bayan su, aka nufi asibiti da su bayan kwashewa tare da killace dukkan kayan su. Kashe gari kuwa gaba ɗaya gari ya ɗauka lungu da saƙo, musamman waɗanda akwai 'yan uwansa a cikin wanda tsautsayin nan ya afka musu, cewar Ahmad ƙaramin yaro ɗan gidan bawa mai gyaran takalma wanda ubansa ya tsine masa tare da rashin kulawar mahaifiyarsa dan ya kasance ɗan fari, ya saka ya faɗa hannun 'yan ta'adda, ya zama gagarumin ɗan fashi da makami tare da garkuwa da mutane, sannan kuma ya yi amfani da aska ya tsaga bayan wasu mutanen wajen rubuta sunansa da na mahaifinsa don ya tabbatar wa da iyayensa da kuma duniya sana'ar da ya zaɓa. Wasu kuma su ce ya yi wa 'yar uwarsa wanda suke uba ɗaya mummunan fyaɗe, shine ubansa ya yi masa mugun duka tare da tsine masa ya kore shi a gida. Shi kuma ya ji haushi ya shiga duniya har ya haɗu da 'yan ta'adda suka koya masa sana'ar fashi da makami, gashi yanzu ya addaba mutane. Wasu mutanen kuma cewa suke bakin uwa ne ke bansa, wai mahaifiyarsa ya yi wa fyaɗe saboda ba ta kula da shi saboda kunyar ɗan fari, shine kuma ya ce bari ya yi mata fyaɗe ya ga ƙarshen kunya. Dalilin da ya mata fyaɗen ne ya saka mahaifinsa ya tsine masa. Ita kuma mahaifiyar ta ce insha Allah ba zai gama da duniya lafiya ba, kuma sai ya zama rikakken ɗan ta'adda ta yanda duniya sai ta san shi a matsayin azzalumi kuma mugu, daga ƙarshe ya yi mutuwar wulaƙanci. Wannan zancen shine ya fi yawo a duniya. Lokacin da Inna Ladi ta ji wannan mummunan labari, yanke jiki ta yi ta faɗi ta soma. Da ƙyar aka samu wasu makota masu tsoron Allah da tausayi suka taimaka mata aka kai ta asibiti. Sai ta kwashi awoyi 48 kafin ta farfaɗo. Jininta ne ya yi mugun hawa, ga kuma zuciyarta da ta soma kumburi kaɗan kaɗan. Ya kai idan ta yi mugun tari jini guda guda yake fitowa. Abin da ya jawo cece kucen jama'a yayi yawa kuma ya fara ja a kan zancen Ahmad fyaɗe ya yi wa mahaifiyarsa har ta yi masa baki kuwa. Ganin lokacin da ta farfaɗo babu abin da bakinta ke fartawa sai "Ku kai ni in nuna muku shi, na san inda yake, ku kai ni na Ga daga gidan da ya fito. Lawal da Umar kamar ransu zai fita don kuka. Duk inda suka ratsa nuna su ake yi da hannu. Asibitin cike yake da jama'a, kowa na son ganin mahaifiyar Ahmad. Haka 'yan jarida sun zo domin ɗaukar rahoto daga bakin Inna Ladi. Sai dai likitoci sun hana su ganin condition ɗin da Inna Ladin ke ciki. A ɓangaren Inna Abu kuwa, bindigar da aka harba gefen kunnen ta ya bi, kuma an yi nasarar cire shi. Sai dai ba ta jin magana sosai, wani zubin ma sai an yi da ƙarfi. Sannan idan ita za ta yi magana da mugun ƙarfi take yin sa. Gwamnati ce ta ba ta hearing aid, da shi take amfani saboda amfanin abin zuƙo maganar mutum yake yi. Inna Abu ta yi kuka har ta gode wa Allah. Satin ta biyu a asibiti aka sallamo ta bayan 'yan sanda sun zo sun yi mata wasu 'yan tambayoyi. Sai dai duk iyayensu ta ki faɗin sunan Ahmad ɗin, don ita cewa ta yi babu shi a wajen, ƙaryar jama'a ne kawai da sharri. Sunansa kuma da ya rubuta a bayansa cewa jama'a ta yi ai ba shi kaɗai ba ne a duniyar mai wannan suna. Zai iya yiwuwa wani ne daban. Su kuma wasu jama'ar wajen ƙaryata ta suka yi, domin har irin tashin hankalin da Ahmad ɗin ya nuna lokacin da ya ganta da kuma ƙin rubuta sunansa a bayanta duk sai da suka faɗa. Ita kuma ta ƙeƙashe ta ce ƙarya suke mata. Maganar ta har ta zaga gidajen rediyo, wasu daga cikin 'yan uwanta sai zaginta suke yi suna faɗin saboda shi ubansa ya sake ta, amma ta yi shiru da bakinta. Wai watakila maganar ta ya taimaka wa 'yan sanda wajen kamo su Ahmad ɗin. Mahaifinta kuwa cewa yayi dukkan yanda aka yi ita ta san inda Ahmad ɗin yake. 'Yan human rights kuwa sun so shiga al'amarin domin sun so shigar da ƙarar Inna Ladi kasancewar ta banzatar da rayuwar ɗanta, domin har unguwar su Ahmad ɗin suka je kuma suka samu cikakken labarin Ahmad ɗin da sharrin da Inna Murja ta yi masa. Sai dai zuwan da suka yi asibiti suka ga halin da Inna Ladi take ciki ya saka jikinsu ya yi sanyi, domin hawan jini ya sanya halittar ta canjawa. Gefen fuskar ta na dama ya canja ya mokaɗe, idon ta ɗaya ya yi ƙato ya zurma, ɗayan kuma ya yi ƙarami. Sam ta daina magana sai kuka kawai. Gashi kowane lokaci aka duba jininta maimakon ya yi ƙasa sai a ga ya hau sosai. Hakanan aka sallame su suka dawo gida tare da magunguna. Daga nan kuma jama'a suka buwaye su. Kullum gidan a cike yake, an zo ganin Inna Ladi da ɗanta ya yi mata fyaɗe, ita kuma ta yi masa baki ya zama ɗan ta'adda mai kashe mutane da yin garkuwa da su. Malam Bawa kuwa abin nasa tsamari yayi. Shi lokacin da labari ya zo masa zawo ya dinga saki yana sambatu. 'Yan jarida kuwa har yan suka bi shi don ɗaukar rahoto. Sai dai babu abin da yake faɗi sai Ahmad, Ahmad ɗina, ƙarya ake maka ko? Na sani, na san Ahmad ɗana ba zai yi kisan kai ba, ba zai iya garkuwa da mutane ba, ba zai iya yanka jikin mutane ba. Ɗana Ahmad mai tausayi ne da haƙuri. Ahmadu, Ahmad taho waje na kaji, duk laifina ne. Haka yake ta faɗa. Duk wanda ya kalle shi kuma ya ji maganarsa ya san kwakwalwarsa ta taɓo. Amma haka aka tura shi gidan yari akan sai Ahmad ya kawo kansa tukunna sannan za a sake shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.